Alhamdulillah, kamar yadda ni gaya muku tun daga can, bayan mun yo ziyaran Imamu nan ne za mu zo. Kamar yadda ni gaya muku, wannan shine ana ce mishi Sheikh Abdul Wadud Al-Harun Sise Kumasi.
Radiyallahu ta'ala.
Baban shi ɗaya daga cikin manyan hadiman Shehu Ibrahim ne a Ghana. Sannan Allah ya sa kuma ya gadi baban shi. Kuma bayan ya gadi baban shi kuma da nashi ƙoƙari, yanzu nan shine za'imu harakati Tijaniya a Ghana. Ma'ana shugaban 'yan Tijaniya na ƙasar Ghana gabaki ɗaya. Ɗaya daga cikin manyan shehannan Ghana, kuma sannan shugaban 'yan Tijaniya na ƙasar Ghana. Sannan kuma kamar yadda ni gaya muku tun daga can, kuma mu gare mu, mu shine ya aure mai gidanmu Sayyida Fatiha Tota. Amma na gaya muku haka nan ko? To don haka nan cikin masu ziyaran sauran almajiran Shehu Tota ne, sauran almajiran Shehu Kaura ne. Duka muna nan wata unguwa da ake ce ma Kumasi. Na ce ma wannan Kumasi ai ta mamaki. Wannan Kumasi babban unguwa ce. To akwai zawuyan mu nan da sauran harakatu din mu dai duka. To shine muka ce to za mu yanke shawara in Allah ya kawo ku mu ziyarce ku, kuma da yake yawanci ziyarar farko kenan. To kuma sai cikin addu'an da za a samu na kuma shi zan in Allah ya ba mu iko duk wani shekara in kun zo kuma ko da awa ɗaya ne mu samu mu ziyarce ku, ko da kuma ana cikin uzuri ne ba mu iya mun zo ba, kuma ko da biyu wuce ne kuma shi zan kun ziyarce mu.
Allah ya saka.
Saura zaman ma ne saura Hausa, amma dai ai duk alfanu ranar gama Hausa kina ka
Ma Hausa.
Sannan na faɗi shi kenan.
To.
Ina sallama zuwa ga ɗan uwa masoya Shehu Tijjani, Ibrahim, masoya Shehu
Radiyallahu ta'ala.
Yace yana sallama ga 'yan uwa masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Tijjani, Shehu Cota, masoyan Shehu Ibrahim. Yace dukan ku gabaki ɗaya yana muku sallama.
Ina kaddamar da gaisuwa na khasa da gaisuwan 'yan uwa waɗanda yake wufud mun taso daga Ghana muka kawo muku ziyara. Ina kaddamar da gaisuwa mu zuwa ga
Yace yana gabatar da tashi gaisuwa a keɓe, sannan yana gabatar da gaisuwan 'yan uwa tawaga waɗanda suka zo tare daga ƙasan Ghana suka zo ziyara. To yana gabatar da duk wannan gaisuwan zuwa gare ku gabaki ɗaya.
Gaisuwan nan na babban limamin ƙasa na Ghana zuwa gare ku.
A haka kuma suna gabatar da gaisuwan nan ta babban limami na can ƙasan Ghana, Chief Imam, suna gabatar da ita ma zuwa gare ku.
Yadda kuka bar mahallinku kuka kawo mana ziyara, na gode, na yaba. Allah ya saka.
Ya ce sannan kuma yana gode muku irin yadda kun ka baro wurarenku kun ka kawo wannan ziyara, lalle ya yaba, ya gode, Allah shi saka kuma.
Wannan yana shiryarwa zuwa ga wani abu, yana shiryar da mu zuwa ga kyakkyawan alaƙanmu da muka yi da ainihin Sayyidatuna Fatiha kuma.
Ya ce wannan idan yana nuna wani abu, to lalle babu shakka yana nuna irin kyakkyawan alaƙansu da sun kai da su Sayyida Fatiha Tota ɗin nan.
Da ba yau muke zuwa Abidjan ba, mun zo duna ma marratin. Kuma mu ga kusa ku haka, mu ga ijtima haka, la, wanga shine awwalu marra.
Ya ce ai domin ba yau suke suna tahowa nan kasan Cote d'Ivoire ɗin nan ba, dama ko jiya Imamu ya faɗi cikin gaisuwan da ya wurin taron nan, ya faɗi keɓance ce yana gaishe da shi, ya ce saboda tun da an ka fara maulidin nan ba a taɓa yi ba tare da su ba. To shine ce ai ba yau suke suna tahowa nan ba, amma dai su ga taron jama'a haka an zo gaishe su haka, wannan dai kan ba su gane shi ba in ba yau ba. Kenan ku kuma 'yan Nijar ba ku da gaskiya, sai an aure naku sa'an nan na za ku.
Saboda haka in wannan na shiryarwa zuwa ga wani abu, yana nuna mana kima da matsayi da kuma soyayyanku zuwa ga janibin ita wa gaban Allah.
Ya ce sannan kuma in wannan yana nuna wani abu, to yana nuna kima da kuma soyayya irin wadda kuka yi ga janibin ita ma Sayyida Fatiha ɗin nan.
In ka duba a cikin littafi da ake ce ma Jami'us Sagir, ya faɗa yakan ce wai nazratul mu'mini li ahihi mu'mini afdalu min ittikafi amin.
A game da falalan wannan ziyaran da mun kayo, shine yake cewa idan ka duba littafi da ake ce ma Aljami'u Saghir, zaka gani inda yake faɗin cewa ɗan uwa ya zamna ya kalli fuskar ɗan uwan shi, To falalan da a ciki ya hi ka shiga masallaci kai ta ibada da ake ce ma itikafi, ya hi ka shiga masallaci kai itikafi na shekara ɗaya, zubin nan na mintin nan ɗaya.
Akan haka na ɗauki kyakkyawan fuska na kalle ku da shi, kyakkyawan fuska kuka kalle ni.
Ya ce to akan haka yadda kuma kuka ɗauki kyakkyawan fuska kuka kallato shi da shi, ya ce to shi ma ya ɗauki kyakkyawan fuska ya kalle ku da shi.
Soyayya kuma ga janibin waɗanda bayan Allah har ya zuwa ga bauyan Allah ba aikin banza ba, wanda duk kaso bawan Allah ka rabanta.
Ya ce to sa'an nan kuma soyayya zuwa ga bayin Allah tun daga can na sama har zuwa zauke na ƙasa irin su sai ya daɗin, ya ce soyayyan nan ba abin banza ba ce.
Idan kaso asalihi na mutanen kirki, in kiyama ya kai ka kasance tare da su mutanen kirki.
Ya ce domin ko idan ka so mutanen kirki, to idan kiyama ta zo ka kasance tare da su waɗannan mutanen kirkin nan da ka so.
Haka idan Allah ya kaddara ka so Sheikh Tijani ko ka so Sheikh Ibrahim, kiyama ya kai ka kasance tare da waɗanda.
Ya ce haka kuma idan Allah ya kaddara ka so Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu ko ka so Sheikh Ibrahim ya radiyallahu ta'ala anhu, to in kiyama ta zo ka kasance tare da su.
Ne na annabi ke ce mana wanda duk ya so mutane yuhshar aw khushira ma'ahu yawm al-qiyamah.
Ya ce hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya so waɗansu mutane to za a tayar da shi tare da su a ranar tashin alkiyama.
Haka kuma idan ka so a shayatin shaɗanai, ko in ka so munafukai azzalimin wanda suke azzalimai, haka yau za a tada kai tare da waɗanda ke.
Ya ce to haka kuma idan mutum ya so shaidannu, munafikai, azzalumai, to shikenan shi ma na tashin alkiyama za a tada shi tare da suna.
Haka shi mu gode wa Allah da yake mun so bayan Allah mutanen Allah wanda za a tada mu a kiyama tare da su.
Ya ce to don haka sai mu gode ma Allah da yake mun so bayin Allah mutanen kirki waɗanda kuma za a tada mu tare da su a ranar tashin alkiyama.
Ainihin yana ainihin kai wanga soyayya zuwa ga janibin su shi yafi, kamar yadda Shehu ya faɗa yana cewa inna mahabbata saghiri lil kabiri anfa'u lis saghiri min mahabbati kabiri lis saghiri.
Ya ce to haka yadda mun kaso waɗannan bayin Allah hakan shine yafi. Ya ce domin Shehu yana faɗa kai ƙarami kai muridi, to son da za ka yi ma Shehu to ya yi amfana ka fiye da shi babba Shehu da son da za shi maka. Son ka kai ya yi amfana a kan shi son da zai yi ma.
Mun dubi wanga zance nashi ashe mun yi.
Ya ce to in mun dibi wannan zancen nashi to ashe ko mun yi katari kenan.
Na kulla zance na da ainihin tulin godiya wanda ba ta da iyaka zuwa ga janibi.
Ya ce to don haka yana kula da wancan magana sa'an nan kuma da ainihin tulin godiya wadda ba ta da iyaka zuwa gare ku.
Khasatan ga ainihin wannan jagora naku.
To ga Imamu nan, ga dattijo mu nan, suka ɓangaren mata ga malamin mu nan.
Masha Allah. Masha Allah. To hasa ku waɗannan manya na kai su wannan nawa da godiyar nan nawa tana dawowa ne zuwa.
To kuna ji Alhaji ya ce ku shugabanni yana gabatar da godiyar shi ta musamman zuwa ga gare ku.
Wannan yana shiryar da mu zuwa ga wani abu, yana gwada mana kyakkyawan ainihin mu'amala. Mu'amalan yayi kyau, shi yasa jama'an ga ya annabi kanshi Allah ya gaya mana ghalizal qalbi la faddu min hawlik.
Ya ce domin wannan in yana nuna wani abu to yana nuna kenan ashe akwai kyakkyawan mu'amala, domin da ba dan haka ba to da jama'an ba za su haɗu wuri guda haka ba. Ce dama Annabi ma sallallahu alaihi wasallam Allah yana gaya mishi cikin Alkur'ani da a ce zai zama mai fushi, mai kabrin fushi, to da jama'a duk za su wace su tai su bar shi.
Da haka shugabancin ku yayi kyau.
Ya ce saboda haka shugabancin ku yayi kyau, Allah ya saka muku.
Ya bukatun.
Sannan kuma Allah ya biya bukatunku.
Allah ya ba mu albarkar shahanan nan na.
Da su duka Allah ya ba mu albarkar shehannan nan namu, albarkar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Daga magaruba ya kai, zan cika ku da surutu ba. Sa masu mun samu yin magaruba tare kuma ku wuce duka akwai izini ba.
Ya ce to da yake dai ga magariba ta iso zai takaita a yi addu'a in Allah ya sa Kun tsaya an yi magariba tare, to fa ni'ima. Idan kuma ba ku tsaya magariba ba kuka tafi, ya ce duka dai ya yi izini. Ya ce Allah ya biya buƙata. Kowa ya sa niyya ya karɓa.
Amin.